السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To ni aikina ya fi na kowa wahala, ya fi kuma na kowa sauƙi. Ya fi na kowa wahala saboda na zo ne bayan duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa. So duk abin da zan faɗi ba za, wato masu sauraro za su so su ji sabon abu, amma kuma zai zama maimaici ne kan abin da aka riga aka yi magana a kansa. To ta wani ɓangaren zai zama kenan zan rasa abin da zan faɗa in ba na yi dace da muwafaka na Ubangiji ba. Ina fata Allah ya mana muwafaka. Al'amarin abin da ya shafi rayuwar aure al'amari ne da ke da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarmu, wanda ba ma buƙatan sai an yi magana a kansa. Kowane al'umma aure na da muhimmanci a cikinta, hatta al'umma irin ta Kanurai, waɗanda ko lissafin mutane ake yi, idan an je garinsu sai an haɗa biyu ake samun mutum ɗaya. Shi ya sa wata mata, zan fara da labarinta, da ta yi aure, kyakkyawar mata ce, zankaɗaziya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Duk gari labarinta ake. Lokacin da aka zo maganan aurenta, ba irin motan da bata yi fakin ba a ƙofar gidansu. Aka samu gasa mai ƙarfi, wani dai ya yi dace ya aure ta. Bayan aurensu da wata 12 sai ya mutu. Ta gama iddanta, aka sake irin wancan competition ɗin sosai. Shi kuma bayan sun yi aure, wani ya yi dace ya aura bayan ya kashe kuɗi mai yawa. Bayan aurensu da wata 8 sai ya mutu. Kaga wata bambancin tsawon lokacin shine wata 4. Aka sake zuwa ta yi idda, to tana da farin jini sosai. A karo na uku wani shi ma ya yi dace da ƙyar ya sha ya aure ta. Bayan aurensu da wata 4 sai ya mutu. Aka yi idda, aka sake yin gasa, wani bawan Allah mai rabo sai ya samu ya aure ta. Ranar da zai shiga ɗakin amarya, ya caɓa ado, ya fesa turare, ya sa babbar riga, ya kafa zannabukar, hular da duk duniya ake ji da ita inda a ƙasar Hausa Fulani ce. Ya zo ya ɗebo abin da ake nema na tanadin kaji da mata ya sara minal da jajati ko ya taho da shi, wallabani da sauransu. Yana shigowa ya samu amarya ta caɓa ado, ta ci kwalliya, ta yi gaye. Ka san akwai tsafta, akwai ado, akwai kwalliya, akwai gaye, duka ta yi. Tana zaune, yana shigowa ya yi sallama, ta amsa. Yana zuwa ya zauna, ya cire babbar riga ya rataye, ga babbar ga hula kuma a kai. Ya zo ya ajiye. Amarya sabuwar dabuwar duniya ta ɗan yi murmushi kamar yadda ya kamata mai amarya ta yi wa mai gida a lokacin da ya shigo gida. A amarya kenan, to ya aka yi? Ta ce lafiya kalau mai gida. Juya wanda zai a gefenta sai ya ga jerin gwanon wasu huluna guda uku, zannabukar lafiyayyu, grade 1. Ya ce a amarsu kenan ta ango, wannan kuma tanadi, wani tanadi aka wa ango ne, menene wannan? Ta ce a kar ka damu mai gida, zauna. Ta zuba masa ɗan laban a kofi, ta ce kurɓa. Bayan ya kurɓi ɗaya sai sake juyowa, menene bayanin waɗannan bayin Allah? Ta ce kar ka damu. Sai ta ɗaga hula ta farko, ta ce wannan hulan mijina ne na farko wanda muka yi soyayya sosai muka yi aure. Bayan mun yi aure da wata 12 sai ya mutu. Wannan ta na biyun ne wanda bayan mun yi aure da wata 8 sai ya mutu. Wannan hulan ta ukun ne wanda bayan mun yi aure da wata 4 sai ya mutu. Kan ta je ƙarshen karatun zufa ya keto masa.
Ya juya yaminan wa shimalan, ya yi haka, ya haka, ya haka, ya rasa dai, ya gane ba sarki sai Allah. Idan wancan hurhudu ake yi, to shi wata nawa zai yi in hurhudu ake ɗebewa? Shikenan sai haka, sai ɗora hannunsa akan hula, sai ya cire ta, sai ya zo yadda ake jera sahu, sai ya sa wannan akan gaban ta huɗu. Ta ce, "Wannan kuma hulan mijinki ne na huɗu wanda ya gudu." Sai ya juya ya cika rigarsa da iska. Da yawa daga cikinmu muna yin aure. Mecece manufar da ta sa ake yin aure? Wani tanadi muke yi wa aure kafin a yi shi? Nakan faɗi kullum, ka karanta ƙawa'idi, ka karanta Ahalari, ka karanta Ishmawi, ka karanta Iziya, ka karanta Risala, duk dan ka koyi sallah da salati da azumi da sauransu. Ka yi Kitabun Tauhidi, ka yi kafinsa an yi Usulus Salasa, an yi Kitabun Tauhid, an yi Kashfu Shubuhat, an yi Al'aqidatul Wasitiyya, duk dan a gyara aƙida. Duk abin da za ka yi na rayuwa, kana ƙoƙari ka yi aiki da maganan nan da Malam Usman Ali jiya ya mana ta mai kawaidi: wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fi. Baya halatta ga mumini ya aikata kowane irin aiki ne face sai ya san hukunce hukuncen Allah, hukuncin Ubangiji dangane da wannan. To wannan ana yi. Duk ibadan da za ka yi, kana ƙoƙari ka koye shi. Aikin haji shine ibada wanda kwata-kwata watakila in ka je kwana 3 ne zuwa 5 mejo ayyukan aikin haji. Amma kafin ka tafi za a muku bitan wata 3 ko 4, sannan za a sayi littattafai a baku a ce ku karanta. Ran da za ku tafi sai an sake muku nasiha. A jirgin da za ku tashi zuwa Jidda akwai malamai a ciki, ana shiga jirgi za a fara karantarwa, ana bayani. Kuna sauka za a ci gaba da nasiha. Sannan kowane nau'i na ibada za a je, kafin a tafi sai malamai sun tara ku sun sake muku tunatarwa, ga yadda ake yi, ga yadda ake a kowace gaba, bisa ilimi ake so ka yi. Ibada ce wacce za ka yi ta na wani lokaci. Amma tambayar ita ce, nawa ne a cikinmu idan za su yi ibada ta aure, wacce gaba ɗaya rayuwar ce, ana maganan ibada ce ta shekara 50 ko 30 ko 70, gwargwadon yadda Allah ya ƙaddara za a yi, nawa ne a cikinmu muke ɗaukan karatu a kansa? Littattafai nawa ka sauke? Ka yi ƙawa'idin aure, ka yi Ahalarin aure, ka yi Ishmawin aure, ka yi Iziyan aure? Idan za a ɗauki iliminmu, tanadin da muka yi na karatu na ilimi dangane da rayuwar aure, a ɗaura shi a kan mizani, wani irin certificate za a bamu galibi? To haka ake tafiya gidan aure. Da shi mijin da za a ɗauko mata a bashi, tana ƙarƙashinsa, ta rabu da ‘yar uwarsa, ‘yar uwarta, ‘yan uwanta maza da mata, iyaye, ƙanne, baffanu, gwaggwanu gaba ɗaya. Da ita da za ta je ta zama head na family ta ɗaya ɓangaren, ko a cikin gida ita ce mai ɗaki, shi mai gida ita mai ɗaki. Me aka sani dangane da aure? Don haka wannan kaɗai ya isa ya nuna mana muhimmancin irin waɗannan daurori ɗin. Da haka aure rayuwa ne gaba ɗaya. Aure wato shine ginshiƙin da a kansa ne ake gina al'umma ta yi kyau ko ta lalace. Sannan kuma yana da kyau mu dinga tunawa kanmu cewa aure ibada ce, kamar yadda sauran ibadoji suke da sharuɗansu da ƙa'idojinsu da ya kamata wajibi ne mutum ya san su kafin ya shiga, to haka shi ma aure yake. Sannan kuma ga mu da rashin tsari, babu wani tsari a cikin al'ummanmu sosai na ilmantar da ma'aurata kafin a yi aure, lokacin aure da bayan an yi aure, a dinga on the job training dangane da aure. In ka duba sauran al'ummomi, ina tuna lokacin da idan ka je ƙasashen 'yan uwanmu musulmi Yarbawa, ko ka je sauran ɓangarori, za ka ga mutane suna yawan yin bita akan abin da ya shafi aure, amma a nan akwai ƙaranci sosai. Da haka wannan Bita na da muhimmanci. Zan yi magana akan wasu daga cikin ginshiƙai wanda Musulunci ya ɗaura rayuwar aure a kansu. In ka duba Alƙur'ani, ka duba sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duka sun nuna mana me ake so a samu a rayuwar aure. Wani abubuwa ne in akwai su rayuwar aure za ta yi kyau, idan babu su babu rayuwar aure mai nagarta. Musamman a cikin irin al'ummarmu wadda mace-macen aure suka zama, wato mutuwar aure ta zama wani abu wanda yake is very common, wani abu ne da aka saba da shi, ba a ɗauke shi wani abu ba. Ban karanta wani statistics na kwanan nan ba, amma dai ina tuna a 2009, wanda kuma daga lokacin zuwa yanzu, Allah na tuba, abubuwa ta ɓangare da yawa sai dai ƙara lalacewa suka yi. A 2009 hukumar Adaidaita Sahu ta Kano ta yi bincike dangane da mace-macen aure a Kano, wanda 'yan uwa ne masu kishin addini ƙwararru, saboda abin da yake damunsu suka sa aka yi bincike na science mai kyau. Aka ɗauki PhD, wani daktan sociology wanda yana da alaƙa da Triple IT, suka je suka yi research, sai suka gano kashi 86 ko da 4 bisa ɗari na auratayyan da muke yi were unstable in Kano. Ma'ana ana zaman doya da manja, ba aure ne da yake ɗorewa bisa yadda shari'a take so ba. Galibinsu in an yi ba sa wuce shekara 5 za a musu addu'ar rufewa. Ban sani ba ma ko ana yin addu'ar rufewa ko rufe kansu suke da kansu auren. Sauran wanda ake zaune zama ne na doya da manja. To wannan ita ce al'ummarmu. To amma shi aure fa, Allah Ta'ala da ya zo a cikin Alƙur'ani cewa yayi: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Daga cikin alamomin da suke tabbatar mana da cewa akwai Allah shine kasancewan ya sanya mana azwaj, spouses, mata idan ana maganar ga maza, maza idan ana magana ga mata, waɗanda ake aura, litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa gare su. Ashe wannan na daga cikin muhimman abubuwan da ya sa shari'a ta shar'anta aure, don samun nutsuwa da juna da kwanciyan hankali, ba tashin hankali ba, ba zagi da faɗa da cin mutunci da takura da walakanci ba. Shi yasa idan Musulunci duk cikin Ƙur'ani, idan Allah yana magana akan abin da ya shafi haƙoƙi, sai ka je yana cewa wala tudarruhunna, ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin. Ba a son takurawa, ba a son matsawa, ba a son shiga wahala. Aure ana yi ne don a ji daɗi, don a samu sukuni, a samu kwanciyar hankali. A lokacin da mutum zai fita daga gida ya samu tashin hankali, ya je wancan ya zage shi a wajen neman halal, wannan ya ci mutuncinsa a wurin kaza, wannan ya bi ƙoƙarin buge masa motarsa ya zage shi, wani wanda bai kai ba ya masa kaza, ya ɗebo fureja, in ya shigo cikin gida to zai samu kwanciyar hankali ne, ita ma kuma za ta samu kwanciyar hankali ne. Domin walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf litaskunu ilaiha. Sai Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan. Sannan Allah Ta'ala ya sanya ƙauna, so a tsakaninku. Da haka abu na biyu muhimmi shine wannan soyayya da ake buƙata, soyayya wacce take cikin zuciya, ta ginu, ta zauna, ta samu wurin zama daram daƙam a cikin zukatar masoya, wato ma'aurata. Sannan bayan tana cikin zuciya, ana fassara ta a fuska ta hanyar murmushi, saboda duk lokacin da miji ya kalli matarsa ta faranta masa rai, a sarratu. Da haka ana fassara wannan soyayyar cikin zucin a fuska. Sannan ana fassara ta a aiki. In amaraha ata'athu, idan ya bata umarni za ta masa biyayya, idan ita ma ta bashi umarni zai mata biyayya. Ma'ana idan ta nuna tana son abu zai yi, kamar yadda idan ya nuna yana son abu za ta yi gwargwadon iko.
A magana ana gani ta hanyar furci, ba maganganu ne marasa daɗi a tsakaninsu ba. Magana ce ta girmamawa, ta karramawa, ta mutuntawa, ta nuna so da ƙauna. Magana ce ta daɗaɗawa, magana ce ta kwantar da hankali wanda za ta samar da sakina a tsakani. Don haka akwai ta a zuci, wannan ƙauna mawadda, akwai ta a aiki, an fassara ta a aiki, an fassara ta a biyayya, an fassara ta a tsaftan da ake yi, domin ta hanyar tsafta idan ya kalle ta zai ji daɗi, shi ma in ta kalle shi za ta ji daɗi. Don haka zai yi tsafta, baya zama cikin ƙazanta. Wa ja'ala bainakum mawaddatan, sannan wa rahama, da tausayi. Rahama, tausayi. Ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ana mutual rahama, mutual compassion a tsakani. Tana tausayinsa, yana tausayinta. Saboda wannan tausayi da ƙauna ba zai yi abin da zai takura mata ya cutar da ita ba. Haka waɗannan abubuwa guda uku idan babu su a rayuwar aure, to rayuwar auren ba za ta yi kyau ba, ba za ta yi daɗi ba, ba za ta ɗore ba. Waɗannan su ne ginshiƙan da wannan ayar ta nuna mana a kansu aka ɗaura rayuwar aure. To idan akan wannan aka ɗaura rayuwar aure, idan kina so ki je gidan aure ko kana so ka yi aure don ka samu waɗannan, kaga kenan sai ka zauna ka yi nazari wa kanka: wace ce macen da za ta bani waɗannan? Wane ne namijin da zai bani, mijin da zai bani waɗannan abubuwa ɗin da makamantansu? To don haka kenan kaga akwai buƙatar darjewa wajen zaɓen miji, wanda shine mataki na gaba na maganarmu, zaɓen miji ko zaɓen mata. Na san an yi magana da yawa a kai, amma dai kamar yadda na faɗi dama, ƙara ƙarfafa abin da aka ambata ne zan yi. Hadithi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya nuna mana shine idza ja'akum ko idza atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ya ba da criteria guda biyu, ya ba da waɗansu abubuwa guda biyu, sifofi guda biyu waɗanda su za ki duba, su iyaye za su duba wajen aurar da yasu. Don haka ke ma su za ki duba wajen zaɓen miji. To amma wani abun ban sha'awa shine waɗannan abubuwan guda biyu su ne dai kuma ake so namiji ya duba a wajen mace a lokacin da zai zaɓi matar da zai aura. Shi yasa a can wancan hadithin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafo wasu abubuwa guda huɗu da suke iya sa a auri mace: kyanta, dangantakanta, dukiyanta, da me, da addininta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fazfar bi zati din taribat yadak, mai addinin dai zaka duba. To a nan hadithi din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ce idan mutum ya nemi yarku da aure, ku duba abubuwa guda biyu. Na farko sai ya ambaci addini ko khuluq, ya fara ambaton, ya ambaci wato khuluq a ciki, ya ambaci din a ciki. Khuluq ɗabi'u, halaye, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini. Amma abin da za mu tambaya a nan shine, wai shin ba addini ba ne yake karantar da ɗabi'u na gari? Ko addinu me? Husnul khuluq ko? Menene addinin gaba ɗaya? Ba shine kyawun ɗabi'u ba? Shi yake karantar da ɗabi'u masu kyau. To amma me yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta su? Domin in dai a cikin addini ake samun kyawawan ɗabi'u da tarbiyya na gari, da mutum zai samu halayya nagartattu, ta'adu nagari. To a nan kuma sai aka bambanta. Idan mutum ya zo, ka duba addini, sannan ka duba halaye. Dalili shine ana iya samun mutumin da a ɗabi'a, abin da ya shafi riko da addini, a aƙidarsa zanzan yake, a ilimin addini zanzan yake, ba shi da matsala. A abin da ya shafi riko da ibada, lafiya ƙalau yake, ga sallah, ga salati, ga bawa masu sallah tuwo. Ba irin wanda ake cewa babu sallah babu salati ba su cin tuwon, ba su sallah ba su salati ba su cin tuwon mai sallah ba ne. Shi yana sallah, yana salati, har yana bawa masu sallah tuwo, ko ba haka ba? To amma duk da wannan kana iya samu yana da waɗannan, amma maciyin amana ne, mara gaskiya ne, mugu ne, ba shi da tausayi. Don haka idan aka ba shi mata Zai tashi cikin dare kam ya yi sallah. Ran Litinin da Alhamis zai azumi, kila ma ya yi azumin Annabi Dawuda. Amma fa idan ya gama, idan ya je shi ya azumin nan, ya zo buɗe baki, zai je wurin da zai je ci abinci ne a wani waje mai tsada, da kaza, tuwon kwai, miyan kaza. Amma a gidansa kuma bai ba su abin da za su ci a wadace ba. Haƙoƙi yana wasa da su. Don haka kenan kaga hali zai iya bambanta da riko da addini. To shi yasa ana so a duba a gan mutumin da yake da riko da addini, sannan kuma yake da ɗabi'u da halaye na gari, yana da tarihi na kasancewansa mutumin kirki. To haka ita ma tana da karatun Ƙur'ani, malam. Idan tana karanta ma Ƙur'ani, sai ka ce ashe akwai Husariya ko akwai wata Minshawiya, ko ba haka ba, ko wata Ayyubiya, ko ba haka ba ne? Tana rera karatun Alƙur'ani, kai ka ce wadda ta yi karatu a makarantar Abdullahi ɗan Mas'udu. Ga wannan, amma ba ta da girmama na gaba, ba ta da rahama ga na ƙasa, ba ta da mutunta mijinta, ba ta jin maganan mutane, tana da girman kai, rawanin tsiya, wanda ya naɗa shi ya wahala, kamar yadda mai waƙa yake faɗi. To kaga wannan haka irin waɗanda za a ce mijinta ya zo ya ba ta umarni, ta ce ba za ta yi ba, ya ja mata aya, Allah ta'ala yana cewa kaza kaza wa antum la tash'uruna, ta ce masa akramaka Allah, ba haka ayan take ba, wa hum la yash'uruna ne, ma'ana na fi ka sanin ayan amma ba zan yi aiki da ita ba. To akwai masu irin wannan. To sai an samu balance tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu, su ne maths and English na admission a gidan aure, ko ba haka ba? Su ne ɗabi'un da ake so a duba su. Da haka mutum ya zama mai addini, ya san addinin, ba yana addini bisa jahilci ba, ba jahilin addini ba. La ya'rifu shay'an min, la ya, kamar yadda a wani mai qawaidi ko yawa, la ya'rifu shay'an min dinillahi fa salatuhu batilatu, bai san komai ba na addini. Sannan yana da aƙida miƙaƙƙiya, ba mai zagin sahabban Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba kuma ɗan ƙur'aniyuna ba ne da bai yadda da hadisan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ba ɗan kwashe-kwashe ba ne a aƙida. Sannan mai riko da ibada, mai kuma ƙoƙari ma watakila wajen ba da gudumawa ga addini, a gane a'a an taɓa ganinsa a taron addini ko ba a taɓa ganinsa ba. Sannan ta ɓangaren ɗabi'u, ga gaskiya, ga riƙon amana, ga himma wajen neman halal, ga kuma tausayi da kyakkyawar mu'amala da murmushi da sake fiska, ba kullum yana ƙuntume ba, ko mun san hadisi akan wannan. Gashi kuma mutum mai tsafta, ga ta mai tsafta, ya zama mutum ne mai tsafta ba ƙazami ba, ko yauwa, ko mai waƙa cewa in za ku je wurin zaɓe to ku zaɓi mai tsafta, ba mu son ƙazami. Shi ma wani mai waƙan yake cewa ni ba ni son aboki da wawa, don ba ni son a ɗauke ni wawa. Ni ba ni son aboki ƙazami, don ba ni son a ɗaukan ƙazami. Ni ba ni son aboki mai ƙarya. In kana da aboki mai ƙarya, ko gaskiyarka ta kai ga menene, in ka yi magana, ya ce sai ana nufin a ɗauke ta ƙarya. Don haka ya zama mutum ne mai faɗin magana da ta dace da aikinsa. Menene manufofin aure a musulunci? Na'am, mun ji ɗaya daga ciki, litaskunu ilaiha, Qur'ani ya ambata. Amma ga wasu daga cikin abubuwan da malaman musulunci suka nuna mana, abubuwan da ake so a tabbatar a matsayin manufofi manya-manya na rayuwar aure. Ba lallai waɗanda zan faɗa su kaɗai ba ne, akwai wasu waɗanda watakila ba zan ambace su ba. Na ɗaya daga cikinsu shine kiyaye tsatso, nasl, da kuma tabbatar da hayayyafar ɗan adam a bayan ƙasa. Kare mutuncin, wato tsatson ɗan adam, da tabbatar da cewa ana haihuwa, ma'ana dai haihuwa na daga cikin manya-manyan manufofin aure a musulunci. Daga ciki, tsare dangantaka, nasab, don kar a dinga haiho 'ya'yan da ba a san suwaye iyayensu ba. Ta hanyar aure ne kawai za a samu ɗa wanda za a ce wannan ɗa ne, wane ɗan wane jikan wane, ya fito da mutuncinsa cikin mutane, kowa ya san shi, domin kar a samu cakuɗewar dangantaka. Wannan na daga cikin manufofin da malaman musulunci suka ambata. Sannan samar da nagartacciyar zuriya, usra, a cikin al'umma da kuma ingantacciyar al'umma. Domin idan kana so ka samu al'umma ta gari, to matakin farko shine a samu gida na gari. Gida na gari kuma shine mata da miji, su suke samar da gida.
Da haka idan aka samu mata da miji nagari waɗanda suka yi aure bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suka yi bisa tsarin shari'a, bisa ilimi, bisa karatu, kuma bisa ɗabi'u nagari, to sai su haifar da 'ya'ya nagartattu waɗanda za su yi wa tarbiyya irin ta addinin Musulunci. To idan kuma kowane gida aka samu tarbiyya irin wannan, to sai a samu anguwa ta gari. Idan kuma kowace anguwa ta yi tarbiyya, ta samu ta zama ta gari, to sai a samu gari na gari, ma'ana gari nagartacce. To haka kuma sai a samu al'umma sai ta gyaru. Da haka ta hanyar aure ne ake iya samun wannan. Sannan daga cikin abin da wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna mana, akwai rintsa idanu da rage kallace-kallacen da shari'a ta haramta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kalli matasa ya ce musu: "Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj." Ya ku matasa, duk wanda yake da hali, yake da iko, to ya je yayi aure. Fa innahu aghaddu lil basar, domin wannan yafi kyau ta yadda mutum zai iya kiyaye idanunsa, tsare idanunsa, rintse idanunsa. Sai ce wa ahsanu lil farj, wanda shine abu na gaba daga cikin manufofin, kiyaye farji, kiyaye mutum daga fadawa alfasha. Idan mutum yana da aure, kaga yayi wa kansa katanga daga sabawa Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bayi da hali, to shi sai yayi ta yin azumi still, ya ci gaba da yin azumi, fa innahu lahu wija, wannan zai iya zama masa garkuwa. Da haka waɗannan suna daga cikin manufofin shari'a akan abin da ya shafi aure. Da haka aure yana da manufofi masu faɗi. Daga ciki akwai hayayyafa, daga ciki akwai kiyaye dangi, daga ciki akwai bin dokokin Allah da kare kai daga sabo, daga ciki akwai samun nutsuwa da sauransu kamar yadda muka ambata. Abin da yasa yake da kyau mu kalli aure da manufofinsa masu faɗi shine da yawa daga cikin mutane rashin sanin manufofin aure yakan sa su takura tunaninsu a ɓangare ɗaya ko biyu na rayuwar aure, wanda wannan na daga cikin abin da yake kawo matsala. Wata matar ta ɗauka manufar aure ita ce ta je gidan miji, shikenan, wannan ɓangaren abin da ya shafi tsare kai daga alfasha, wannan kan ta kare kanta. To sannan kuma tana da mai kawo mata abinci da abin sha, ta ci tuwo, ta sha ruwa, ta kwanta, ta yi bacci, shikenan, ulaika kal an'ami, ko ba haka ba? Cin abinci da sauransu. Ba a duba wannan responsibilities din. Haka kuma wani mijin shi ya ɗauka kawai in ya kawo tuwo gida, za ka ji ko wa'azi ma aka je wani ɗaurin wajen waliman aure, sai ka ji an ce to daga cikin haƙoƙi akwai ka ciyar da ita, ka shayar da ita, kuma ka tufatar da ita, wassalamu alaikum. A'a, karamakallahu, ko ba haka ba? Ba wannan ne kaɗai ba maganan aure. A gidan mijinsu, a gidan mahaifinta tana samun tuwo, tana samun ruwa, tana samun tufafi, watakila ma sama da wanda mijin zai iya yi. Amma akwai wani abun ɗori da shari'a take so sama da cin abinci da sa tufafi da sauransu. Akwai wasu haƙoƙi na wasali waɗanda ba haƙƙi za a kira su ba. Akwai wasu abubuwa wasali ne, amma kuma rashin su shi yake sa auren ma ba zai taɓa yin kyawu ba. Allah ya taimake mu. To daga cikin muhimman abubuwan da ba a wato yake da kyau a bawa muhimmanci shine idan shari'a tana da manufofinta masu faɗi, to su kuma ma'aurata me suka tsara wa kansu specifically a keɓance a matsayin aka ramakilla? Mu ci gaba ko mu tsaya? In kun gama sai mu ci gaba. Yawa, me suka tsara wa kansu manufa? Da yawa daga cikin mutane sukan je gidan aure ba tare da sun tsara abin da suke son cimma ba. To yana da kyau bayan kin zaɓi mijinki mai waɗancan sifofi da muka ambata, a bisa waɗannan manufofi na shari'a da muka ambata, bayan ka zaɓi matarka a bisa waɗannan manufofi da muka ambata, masu waɗannan qualities ɗin da muka ambata, da ma wasu wanda ka ƙara wa kanka wanda ba su saba wa shari'a ba, ko ba haka ba? To yana da kyau tun ma kafin a je gidan auren akwai wasu muhimman abubuwa, saboda ana zuwa hira, ana zuwa zance, ko me kuke tattaunawa a lokacin zance? Ana labarin iPhone ne da mining, ko da labarin kaza, ai ta wasu hiran abubuwan da watakila ba su da manufa kaɗai. Ba laifi ba ne a ɗanyi chatting ɗin rayuwa wanda bata taɓa wa shari'a ba, amma kuma A wannan lokacin ne ya kamata a fara seta tunanin juna, a ɗaura juna akan wata manufar da ake son cimma, a samu wato unification of understanding. Saboda idan ba a samu daidaiton fahimta da kuma daidaiton manufa tsakanin miji da mata ba, to za a je ne a ta rikici a gidan miji, za a je ne a yi ta saɓani a gidan aure. Da haka ya kamata ku dinga takaribin manufofinku tun a wannan lokacin. Ki dinga tattaunawa da shi, wai kai me kake son cimma a rayuwa? Menene abubuwan da ka fi bawa muhimmanci a rayuwa? Daga nan zuwa shekara 30 me kake son zama? Daga nan zuwa shekara 20 me kake son zama? Bayan ta ji nashi, shi ma ya ji nata. Menene abubuwan da yake ba da muhimmanci? Menene abubuwan da ba kya so a rayuwa? Menene abubuwan da kika fi so a rayuwa? To don haka sai ku yi wa kanku ƙiyamun laili wan nahari, ku yi wa kanku tsari na abin da ake so a cimma a rayuwa a gidan aure. Babu laifi ku ɗau takarda da biro ku rubuta, domin yawanci ma kutiba qarra wa ma hufiza far. Akwai abin da ake cewa vision, akwai abin da ake cewa mission. Vision, menene abin da kake so, wato the mental picture of where you want to be in the future, wato hoton surar taswiran ina kake so ko kike son samun kanki a ƙarshen rayuwanki, wace gudumawa kike son bayarwa. Ina fata an gane. Wannan na daga cikin muhimman abubuwa. Da haka ku tsara vision na familinku, akwai na individual, akwai na family. Sai ku yi ittifaki, abin da muke so shine daga nan zuwa lokaci kaza a family mu mun cimma kaza. To a wajen tsara wannan vision din, it should be smart, kamar yadda ake faɗa, specific, measurable, achievable, relevant and time bound. Babu lokaci da za mu yi magana, amma wanda suke zuwa courses na wannan sun sani. Ya zama vision din is specific, kun ayyana shi ga abin da muke son cimma. Sannan wani abu ne da za ku iya gwadawa daga lokaci zuwa lokaci. Sannan wani abu ne wanda za ku iya cin masa, ba wai kun ɗebo abin da yake da faɗi ba. Sannan wani abu wanda yake ya dace da al'adu da addininku, sannan kuma kun sa masa lokaci. A yi wannan tsari. To wannan vision ɗin ya zama ya kamata ya ɗauki, ya ƙunshi abubuwa da suka shafi abubuwa da yawa. Ɓangaren addininku, me kuke son cimma nan da shekaru 30 ko 40 ko 50, kafin lokacin da za a ce da ke da ishi kun yi ittifaƙin ko kuna duniya cewa yanzu kan kun zo idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa ko kun zo munzalin fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Me kuke son cimma addinance? Sannan ku tsara manufofi da suke da alaƙa da iliminku da wayewarku ta rayuwa. Ku tsara ya za ku ci gaba da samun ilimi da wayewa domin da bunƙasan wayewa da fahimtar rayuwa. Tsarin manufofinku ya ƙunshi tarbiyyar 'ya'yanku. Me kuke so yaranku su zama? Idan Allah ya ba ku 'ya'ya, wani irin 'ya'ya kuke so ku juya ku bar wa al'umma lokacin da aka yi ku kabari? Kuna so ku bar wa al'umma likitoci mahaddata Alƙur'ani? Kuna so ku bar wa al'umma mahaddatan Alƙur'ani profesoshi, mahaddatan Alƙur'ani kaza? Allah ya kiyaye. Ko kuma za ku yi sakaci ku bar wa al'umma 'yan kalare, 'yan zaman kashe wanzo, 'yan allan baku allan karɓe, 'yan zaman ɗumama benci? Dole ku zauna ku yi wa kanku tsari, wani irin al'umma kuke son samarwa. Tun yaranku suna ƙanana sai ku ɗora su akan wannan. Sannan ku yi tsarin manufanku na tattalin arziki, me kuke son cimma? Sannan ku yi tsarin alaƙar ku da dangi. Na daga cikin abin da ke kawo matsaloli, yaya za ku yi managing 'yan uwan miji da managing 'yan uwan mata? Duka wannan ku tattauna, ku yi wa kanku bincike sosai akan hanyoyin da za ku bi ku tsara wannan. Sannan abin da ya shafi abin na ambaci tattalin arziki, sannan kuma gudumawar da za ku ba wa al'umma. Kullum ya zama kana da tunani, kuna da tunani a matsayinku na family kan wani abin da za ku ce tasirinku a cikin al'umma. Na ga lokaci yana ɗan so ya fara harara na, bai dai fara ba. Akwai wasiyoyin Ummu Iyas wanda ban sani ba ko akwai wanda ya magana a kansu. Na'am? An yi wasaya Ummu Iyas? Ummu Iyas, wannan wasiyoyi suna da tsada, wanda su kaɗai sun isa a lokacin da ake gaya wa namiji, ake gaya wa mata, kuma maza su sani. Duk macen da za ta je gidan miji ya kamata a ce an karanta mata wannan. Zama ta yi ta ce wa ‘yarta, ita Umama ta gaya wa ‘yarta wadda ya shahara da wasaya Ummu Iyas.
Take cewa idan da a ce akwai 'ya a duniya wacce saboda kyawun halinta da falalanta da darajanta za a ce ita ba sai an mata nasiha ba, da ba za a miki ba. Idan da akwai macen da darajanta ya kai a ce ba sai ta je gidan miji ba, ke ba za ki je ba. Sai ta ce walakinnan nisa'a lirrijali khuliqna wala hunna khuliqar rijal. Amma an halicci mata ne don maza, an kuma halicci maza ne don mata. Don haka ta ce bisa wannan dole zan miki nasiha. Ta ce ai bintayya, ya ke 'yata, innaki kad faraktil jawwa alladhi minhu kharajti wa khallafti al'usha alladhi fihi darajti. Ta ce to ki sani yanzu zaki bar wato environment, bi'a wacce a nan kika taso. Kin saba in kin juya yaya ne, babba ne, goggo ne, inna ne, mama ne, baba ne. Yanzu zaki koma wajen da duka dangin wani ne ba naki ba. Zaki koma wani sabon yanayi ba wanda kika saba ba. Ta ce zaki je kuma ila wakrin lam ta'rifihi wa ila qarinin lam ta'rifihi. Zaki je environment ɗin da baki san shi ba, kuma zaki fara mu'amala da mutumin da baki saba da shi ba. Da kina jin umarni daga mahaifi da mahaifiya da yaya, yanzu kuma zaki na ji shine yayanki, shine babanki, shine kaninki, shi duk waɗannan a wajensa zaki ji. Fahfazi lahu khisal al-ashara yakun laki dhukhra. Dan haka ga waɗansu sifofi, wasu ɗansu ɗabi'u, wasu abubuwa guda 10 da zaki kiyaye waɗanda sun ishe ki a matsayin wadataccen guziri. Ta ce fa'ammal ula wa thaniya, na farko da na biyu a ciki, fal khushu'u lahu bil qana'a wa husnu sam'i lahu wa ta'a. Na farko shine al khushu'u lahu bil qana'a, a dinga masa khushu'i, a dinga masa ladabi da biyayya da wadatar zuci. Wa husnu sam'i lahu, a dinga sauraron sa, wa ta'a, sannan a bi shi. Ma'ana akwai husnu sam, a saurara, don Qur'ani yana magana alladhina yastami'una alqawla sannan fayattabi'una ahsana, ko kamar yadda a hadisi kuma shi ma ya ce usikum bi taqwa was sam'i wat ta'a. Don akwai kyakkyawan sauraro, ba yana magana yana faɗi kina faɗi ba, shine shugaba. Sannan tace wa amma thalithatu war rabi'a, na uku da na huɗu su ne at-tafaqqudu li mawqi'i aynayhi wa anfihi. Ki dinga bibiyan, kina duba wato abin da ya shafi mawqi'u anfihi wa ainihi. Abubuwa guda biyu ki kula da su, hancinsa da idanunsa. Sai ta ce kada ya shaƙi abu mummuna, kada ya zo kusa da ke ya ji wari, kada ya shigo gidanki ya ji wari. A tsaftace gida, a tsaftace jiki, a fesa turare ko da yaushe. Kar ki zauna cikin ƙazanta. Babu namijin da yake son ƙazanta, kamar yadda ba matar da take son ƙazanta. Sannan kuma wala yashummu minki illa atyaba rihin, ta ce abin nan fala taqa ainuhu minki ala kabi. Kada ki yarda idonki ya ga wani abu mummuna tare da ke, idonsa ya ga wani abu mummuna tare da ke, na ƙazanta, na abin da bai dace ba. Sannan kuma ya ce wa ammal khamisa wasadisa, me faru? Wa ammal khamisa wasadisa, na biyar da na shida su ne fal ihtirasu bi malihi, kiyaye dukiyansa. Waɗannan duka sun zo a hadisai, babu lokacin ambatonsu. Wal ir'a'u bi hashmihi wa iyalihi wa milakul amri fil mali husnu taqdir, a kiyaye danginsa da kula da su da mutunta su. Ta ce kuma babban abu dangane da abin da ya shafi dukiya shine kyautata management ɗin dukiya. Kar ki zama mai almubazzaranci da dukiya, kamar yadda ya zo a wancan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake maganar mace ta gari, wanda na san shi ma an yi magana akai. Wa fil iyali husnu tadbir, su kuma danginsa ko iyalansa kyautata su ma, wato gudanar da su da mu'amala da su. Kada ki zama kina cikin waɗanda kuke tunanin ya zaki ki cutar da 'yan uwansa. Su suka yi sponsoring ɗinsa, ya yi karatu, ya zama mutum, kika gan shi ya burge ki, kuka yi aure, amma kina bikin cikin duk wani abun alkhairi da ya shafe shi, kina ƙoƙarin raba shi da su. Wannan bai dace ba. Sannan na bakwai da na takwas, al-ihtirasu bi malihi. Okay, kuna haɗa abun nan ne. Fala tu'sina lahu amra Wa amma sabi'a wal thamina fal ihtirasu bi malihi wal i'rawu bi, nayi magana wannan ko? Fala tusina lahu amra wala tufshina lahu sirra. Tace ko da wasa kada yayi umarni baki bi ba, kada kuma ya zama kina tona masa asirinsa, kina bayyana wani abunsa na sirri. Fa innaki in khalafti amrahu aw gharati sadrahu aw gharti sadra, wa in afshayti sirrahu lam ta'mani ghadra. Ta ci gaba da dai bayanai. Wa amma tasi'a wal ashira, tunda lokaci, wa alami annaki wa amma tasi'a wal ashira. To abun ya dan okay. Wa amma tasi'a wal ashira, na tara da na 10 sune fala tu'sina lahu amra, kamar da na ambata, kada ki saba masa umarni, wala tufshina lahu sirra, kada ki bayyana sirrinsa. Sai ta ci gaba da bayani, thumma iyaki wal farhi baina yadayhi in kana muhtamma. Ko da wasa a lokacin da yake cikin damuwa da bakin ciki, kar ki zo gabansa kina wato murna. To waɗannan dai su ne waɗannan wasiyoyi ɗin. To amma wannan wasiyoyi ne na mata, ana nuna min lokaci, akwai kuma wanda suka shafi maza. Zan rufe watakila da maganar Sayyidina Umar, kissar wani bawan Allah da ya zo wajen Sayyidina Umar shi da matarsa. Sayyidina Umar yana zaune ya ga mutane sun shigo suna ta musu shi da matarsa. Tana ce masa, ba ni ba kai, wallahi ni ba ruwana da kai, kawai ni ka sallame ni, ya ishe ni haka. Sayyidina Umar ya ce, me ke faruwa? Yana daga ido ya duba, ta ce, ya amiral mu'minin, ni fa ya ishe ni, kawai ni na gaji da shi. Sayyidina Umar ya daga ido ya ga mutumin ash'atha aghbar, kansa gashi kaca-kaca, kuma gashin ba tajewa, futu-futu, jikinsa ya gashin yadin jikinsa, kayan jikinsa ya yi baki, kazami, yana wari, ko ba haka ba? Sayyidina Umar ya ce, ke ɗaya dakata, shiga cikin gida, ko ba haka ba? Kai kuma malam je ka yi wanka. Aka sama masa kaya wankakku, aka sa shi ya je ya aski, ya yanke farcensa, ya yi kaza, ya yi wanka, ya fito, ya fesa turare. Sayyidina Umar ya ce, ku je ku kira matan daga cikin gida. Tana shigowa, mutum ya yi kusa da ita, ta ce, ya dai malam kai kuma? Bata gane shi ba, saboda an yi aski da baya aski. Ta daga ido ta duba da kyau, sai ta gane, oh, ashe kai ne ka zama haka. Kawai ta rungumi mijinta, ta ce, to a masha Allah. Ta juya, sai na Umar ya ce, yaya? Ta ce, ai ba matsala. To shine sai Sayyidina Umar yayi wata magana, ya ce, hakaza fasna'u lahun, fa wallahi innahunna la yuhibbna an tatazayyanu lahunna kama tuhibbuna an yatazayyanna lakum. Wato Sayyidina Umar ya ce haka ya kamata ku dinga yi wa mazan matanku. Ma'ana dai maganar ita ce, in su ana so an ba su wayancan wasiyoyin, to ga wasiyoyin Sayyidina Umar mu kuma haka ya kamata ku dinga musu. Ya ce wallahi su ma suna so a dinga musu ado kamar yadda ake so su dinga yin kwalliya, kamar yadda kake so. Shi yasa Abdullahi, ɗaya daga cikin magabata, Muhammad ibn al-Hanafiya, aka ce ya yi tafiya ya dawo ya zo shiga gida, sai aka ga ya ɗan ratse watakila a gidan wanka ko ya yi wanka, ya ɗauki kum, ya taje kai, ya fesa turare, ya yi gaye. Wani bawan Allah ya ce, akaramakallahu, wannan abin da kake yi shi ake yin za a fita daga gida, kai kuma yanzu za ka shiga gida kuma mun ga kana yi. Ya ce, innahunna yashtahina minna ma nashtahihi minhun. Ya ce abin da muke so su mana, su ma suna so mu musu. Yanzu ta yi wanka, ta yi gaye, ta san mai gida zai iso ƙarfe 12. Ni kuma in na shigo cikin gida sai in shigo da abin nan ɗin ƙura da tafiyan da na yi, takun da na yi ya sa min zufa da waye-waye. Zan zo, tana zuwa za ta tarbi mai gida, ita tana kamshi, ni kuma na je ina ɗaya abun wari, kaga ai bai yi matching ba. To Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan tsaya haka tunda dai lokaci ya riga ya yi, bai wuce slide ɗaya nake da shi ba, amma gaskiya yana da ɗan tsayi. Allah ya mana muwafaka. Na so na yi magana kawai akan muhimmancin gina kwakwalwar matarka, domin nan gaba kar ya zama bayan ɗan wani lokaci ka zo ka ga kana hira da ita ba ka iya fahimtar juna. Kai kullum kana zuwa kwasa-kwasai, kana zuwa workshop, kana zuwa seminars, kana yin tafiye-tafiye, kuma dama yawo yana ƙara tunani, yawo yana ƙara hankali, yawo yana ƙara ilimi, ko ba haka ba?
Kai iliminka na bunƙasa, ita kuma manya-manyan abokan hulɗanta guda biyu ne, daga hayaƙi sai me? Daga hayaƙi na murhu sai ƙurar sharan da take a cikin gida. Da an yi shekara 5, to wallahi akaramakallah, in ka zo kuna magana sai ka ga kai abin da kake faɗa ba ta fahimta. Saboda me? Kai yanzu kana maganar labarin waɗanda suke zuwa workshop ne, wanda suke karanta littattafai, ita kuma labarinta na dankararru ne a cikin gida. Ka je workshop jiya a Abuja, ka ga wata ta fito fresh, tana buga turanci mai kyau, tana points masu ma'ana, sai ka ce kai, bari ka ɗauko ta. Ta shigo cikin gida, ita ma bayan shekara 5 ka ajiye ta, sai ta yi expiring. Amma in kana expanding tunaninta, to insha Allah za ku fahimci juna. Allah ya samu dace. Ina ganin zan tsaya haka, wani lokaci ma faɗaɗa. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Akwai littattafai da na so na ambata waɗanda suna da matuƙar muhimmanci a wannan fannin, ga su nan. In an kashe wutan nan za ku gansu. Akwai Yaren Soyayya na Malam Abdulkadir wanda ana samun sa. Akwai Successful Family, Guide to Successful Family of Bring It da sauran wasu littattafai. A yi haƙuri, babu lokaci, amma akwai abubuwan da na so gaskiya na ambata. Wa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.